Yanzu wannan waƙa da aka yi a garin nan, wannan ban Allah da ya zo ya waƙa ake ta da ƙura a garin nan. Yanzu musulmi ya kamata ya wannan abu? Dan musulmi wanda ya tashi a cikin musulmi. Waƙoƙi na tada sha'awa, na fitina, yara ƙanana suna koya. Yarinya budurwa ta zo ta sunkuya, wai saurayi yana sosa mata gadon bayanta, ana a sosa a sosa. La ilaha illallah. Balagaggiya, balagagge. Kun wai ba za a yi magana ba? Mutane sun kama baki sun yi shiru. Wajibi ne mai wannan abin ya gaggauta tuba a matsayinsa na musulmi muke mu'amala da shi. Kuma ba shi kaɗai ba, da wanda za su yi nan gaba, da wanda suka yi a baya, da wanda suke shirin yi. Allah ya saka wa hukumar tace fina-finai ta Kano da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi da suke ta ƙoƙarin su bi su kare tarbiyyar Kano, addinin Kano, musulunci da tarbiyyar mu. Kuma wajibi ne mu taimake su wallahi. Idan sun yi ba daidai ba muna sukan su, in sun yi daidai kuma mu taimake su. Mu daina bari ana yaƙar su. Musulunci suke taimaka, tarbiyya suke taimaka, addini suke taimaka. Yara suna ta faɗuwa wa da neko da jarabawa, amma duk sun iya waƙa. Yanzu yanzu duk sun haddace waƙa. Kai ka ce allo aka rubuta musu ka haddace ta. To aje ma ana ta jin waƙoƙin, har kuma a zo ana koya mutane batsa. Idan 'yan Indiya sun yi ko 'yan Amerika sun yi, ba mu da ikon mu same su. Ba 'yan garinmu ba ne, ba 'yan addininmu ba ne, ba 'yan kaza ba. Amma ɗan harshen mu ya zo ya kuma zuba ido mai shiru, ba za a faɗakar da shi ba, za mu yi nasiya ba. A'a, ba daidai ba ne. Kuma duk wanda yake taimakon mai barna da yaɗa barna, wallahi shirya ga motsa da Allah. Lokaci ne za ku yi ku gama. Gwanda ma ka ba da gudunmuwa ka lokacin da aka yi barna, aka yi abu ba daidai ba, ka fito kai bayanin ba daidai ba ne. Allah kuɓutar da kai da al'ummarka. Duk wanda ya ba da goyon baya, ko a ɓoye ko a fili ko a zahiri, ko ya amfani da kujerarsa ko sarautarsa ko mulkinsa ko wani abu, ya shirya kabarinsa da gamuwarsa da Allah. Allahumma fashhad ya rabbi, ka shaida. Muna Allah wadarai da waƙa da aka yi a garin nan, duk da ba a garin nan aka sake ta ba, an je wani gurin an sake ta, ta fasikanci. Bai halatta ba uba ya bar 'ya'yan suna jin wannan waƙa a gidan shi. Bai halatta ba wani gidan rediyo su saka wannan waƙa ya ana ji. Bai halatta ba wani mai downloading a waya ya sa wannan waƙa. Ayi Allah wadarai da irinta da makamanciyarta. Akwai wanda aka yi sun fi wannan mamuni. Amma in muka zuba ido muka ƙyale ana yin fasadi, ana barna, ba mu yi magana ba, to haka za a zo a lalata mana tarbiyyar 'ya'yanmu. Muna zaune a gida an bar mu da kayan gemu kawai da cefane. Da haka ku kiyaye gidajen ku, san abin da 'ya'yanku suke ji, ku san abin da matanku suke ji, ku san abin da matanku suke kallo a TV, TV, talabishin, talabishin, tashoshi, tashoshi na banza da ake kirkira da yaren Hausa don a dulmiyar da ku, don a canja muku ɗabi'a, don a canja muku tarbiyya, don a raba ku da Ƙur'ani, a raba ku da sunna, a raba ku da al-akhlaqul islamiyya. Suna nan barkatai, gidajen rediyo, gidajen talabishin, gidajen wane ne, gidajen wasa, gidajen rawa, gidajen kiɗa, gidajen shaƙatawa, suna nan. Amma ka zama mai rariya, kana ta cewa ina ya kamata ka je, ina ya kamata bai kamata ka je ba. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon tsayawa akan gaskiya.